Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 26. Darasi na nawa? Na 26. Muna nan akan bayanin wani babban malami idan za mu tuna, wato Sheikh Abdulrahman ibn Abdul Khaliq hafizahullah, wanda yake magana akan khututun ra'isiyya li ba'th al-ummah al-islamiyya. Khututun ra'isiyya li ba'th al-ummah al-islamiyya, wasu irin tsare-tsare ko ka ce wasu manya-manyan tsari da ya kawo yadda za a yi a iya zaburar da al'umman musulmi, yadda za a yi a iya tada al'umma lafiyayya, wanda na san ba abu ba ne wanda za mu tsaya ko kaɗan muna ja in ja. Kusan kowa ya san wannan al'umman nan ta musulmi rashin lafiya ya kama ta. Ana ganewa? Yawwa, wato al'ummar rashin lafiya ya riga danne ta, kwance take. A duniyance ma ba mu da lafiya, bare a lahirance. A duniyance waɗanda ba mu ba sun mana fintinkau, bare kuma a lahirance. To don haka samun wanda zai zaburar da mu taimakon mu yake yi. To Allah cikin ikonsa ya dawo da mu don ci gaba da wannan karatu. Kamar yadda aka sani, maganin shawara ne sai dai a sha ba don daɗi ba, in dai ana so a warke. Allah ya ba mu ikon sha. Za mu tashi gabar da shi malam yake cewa ko qala ibn kathirin, haka ne? Ni dai nawa shine alama. A masu irin wannan shafi na 31 nan ne ko? Yawwa, ni shine alama, in kuma akwai wanda ya wata alama daban to. Babban malami Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama, yake cewa ay yasfahu anhum. Ai ka san an yi magana ne akan ayoyi a baya, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum, ko ana magana ne akan samari banda tawaye, ba shine magana da ake ba, banda fito na fito da gwamnati. Fito na fito da gwamnati ba ɗabi'a ba ce ta ahalus sunna. Faɗa da gwamnati, faɗa da malamai da cin mutuncinsu ɗabi'a ce ta 'yan shi'a marasa tarbiyya. An gane? Ai duk kun ga bidiyo na wani wanda ya zo da zabgegiya adda, liman na huɗu ba a Makka a Ka'aba yana so ya kashe shi. Da aka yi bincike ɗan shi'a ne, wai shine mahadi. Ma'anar kalmar mahadi mai shiryawa. Yanzu don Allah mutum yana tsaye yana huɗu ba, ko da kuskure yake yi, shin kashe shi shine daidai ko gaya masa kuskurensa? Ana ganewa? Wato wannan masallaci na Makka, Masjidul Haram, yana wa 'yan shi'a zafi a zuciya. Da sun kulla sharri sai wannan masallaci ai huɗu ba ɗaya sai ta tarwatsa sharrinsu. So don haka aka ce ina ɗan ƙunan baƙin wake, a je a kashe liman. Allah ya sa waɗannan security a faɗake suke, yana zuwa ya carab da shi, a faɗake suke. Ba wai kaɗai ka ga mutum a tsaye da riga ga yanan ya tsaya kawai a tsaye, ba ƙaramin tirenin ya samu ba. Ana ganewa ai, wanda ya zo kisan ai ƙato ne, wanda ya riƙe shi kuma wani ɗan siriri ne, ya riƙe shi kuma ya wurgo shi baya. Kai sai ka ɗauka wani fim ne ake yi, kuma abu ne waƙe yi. Gobe ma za su turo wasu. A lokacin aikin hajji aka ake turo 'yan shiyasa da fitina, kai duk wani abin da ake yi. Su kenan rigima da gwamnati mu ba ɗabi'an mu bace mu ahlus sunna wal jama'a. To shi malam yana mana bayani cewa ga ayar Qur'ani a farkon musulunci, alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu sala.
Ku kame hannayenku daga fada, ku kame hannayenku daga yaƙi, ku dai ku ci gaba da tsaye da sallah, kuna yin ayyuka na ibada, sauran umarni yana zuwa daga baya. Su bayan nan Allah ta'ala ya ce qul lil ladzina amanu yaghfiru lil ladzina la yarjuna ayyam Allah. Ka gaya wa masu imani su yafe makafirai waɗanda babu abin da suke fata gobe idan alkiyama ta tsaya. Kafiri yana da wata fata ne gobe alkiyama? Ba ya da ita. Don me? Shi bai ma yarda da alkiyaman ba, bare ya kulla wani buri don ranar tashin alkiyama. To waɗanda ba su da wani buri, ba su da wani abin da suke sa ransa a filin alkiyama, to ka gaya wa musulmi su riƙa yafe musu. Idan kafirai suka yi musu katobara da rashin daidai, su yafe musu. Me yasa? Duka nan ana tarbiyyar mu ne mu zama mu ɗin, domin nan gaba idan an ba mu aiki mu iya yin aikin. An gane magana? Ana tarbiyyar mu ne don gaba idan an ba mu aiki mu iya aikin, domin Allah ya san cewa nan gaba zai ba mu aiki. To idan ya ba mu aiki mu iya yin wannan aiki. To shine al-Imam Ibn Kathir da ya zo fassara waɗannan ayoyi ya ce an yasfahu anhum, su yafe wa kafirai, wa ya tahammalu al'adha minhum, su ɗauki cutarwa daga wurinsu. Mutum ya cuce ka, ya cuce ka, ya cuce ka, ka yi haƙuri. Wato haƙuri akwai nasara jama'a, sai dai akwai wahala. Ana ganewa? Duk wanda kaga ya ci nasara a duniyan nan ma, to malam sai da ya haƙuri. Ana ganewa? Duk wanda kaga ya ci nasara a duniya sai da ya haƙuri. Shi yasa aljanna za a ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru, ba mai samu sai wanda ya haƙuri. So don haka su ɗauki cutarwa. Wa hadha kana fi ibtida'il Islami, wannan a farkon musulunci kenan, farkon aiko manzon Allah, farkon sahabbai suna ‘yan kaɗan. Umiru an yasbiru ala adal mushrikin, an umarce su su yi haƙuri, su kau da kai akan cutarwan musulmi, liyakuna zalika akan cutarwan mushrikai. Jazakumullahu khairan. Su yi haƙuri akan cutarwan mushrikai, liyakuna zalika li ta'alifi qulubihim, dan wannan ya zama mai lallashin zuciyarsu. Ana ganewa? Mutum ya cuce ka, ya cuce ka, ce kai waɗannan abin da suke yi alama ce gaskiya ne. Mutane da yawa lokacin fatahu Makka sun musulunta ne sakamakon haƙurin manzon Allah. An gane ai? Manzon Allah da suke ɗorawa tumbin raƙumi da ya ruɓe yana wari, annabi yana sallah su jibga mai a baya, kashin dabbobi za su ɗebo su sa mai a baya, zagi, jifa, cin mutunci. Amma da annabi ya zo ƙwace Makka, saboda ya gwada wa mutane shi ba yaƙi ya kawo shi ba, kuma ba ma kashe-kashe ya kawo shi ba, ya ce duk wanda ya shiga Ka'aba ɗakin Allah ya tsira, ku ƙyale shi. Duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba ya tsira daga takubbanmu. Kai wanda ya shiga gidan sarkin Makka Abu Sufiyana fa huwa amino, kar wanda ya taba shi. Kai wanda ya shiga gidansa ya kulle, kar wanda ya taba shi. Annabi ya ta ba su ƙofa don su kuɓuta, kuma haka aka yi. Bayan annabi ya ƙwace garin Makka, an zubar da gumaka, ya tara su gaba ɗaya ya ce ku ne kuka yi man kaza, kuka yi man kaza, kuka yi man kaza, yau gashi Allah ya bani iko a kanku, me kuke tsammanin zan yi muku? Suka ce in dai Muhammadin da muka sani ne baya rama cuta da cuta, in dai Muhammadin da muka sani ne ba a yi mashi abu ya rama, abin da muke zato daga wurinka shine ka yi haƙuri ka yafe. Annabi ya ce izhabu fa antum tulaqa, kowa ya tashi ya tafiyarsa, an ƙyale shi, babu wani kes, ya ƙare. Wannan fa shine koyi da ake so mu yi. Ana gane? To amma mu fa almajiran annabi ne, so ake mu zama me masu koyi da shi. To amma dai abun yaya? Eh, wani ma ko taka shi akai, kafin wanda ya taka shi ya ɗauke kafa ko ya ba shi haƙuri, ya zage shi ko ya duke shi. Ɗan okada, ɗan keke napep ya leƙo, ko ba haka ake ba? Babu haƙuri a cikin rayuwarmu, kuma muna cewa wai mu na annabi ne. Wani ma ya sa waƙan annabi, ko ba ka suke cewa ba, amma bai da halin annabi ko ɗaya. Malam, wannan ba na annabi ba ne. Ana ganewa?
Na annabi yana koyi da halin annabi. Wannan wato haƙurin da annabi ya sa da yawa suka musulunta, da yawa suka yadda suka karɓi addinin musulunci. Ga waɗanda annabi ya ce a maida musu makullinsu, kuma daga yau kada wanda ya kuskure ya taɓa. Dalilin haka su ma suka shigo cikin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara ne ta hanyar haƙuri, ka kai zuciya nesa. To amma mu a yanzu gaskiyar magana shine ba mu da haƙuri, sai dai muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu haƙuri. An fahimta yawwa. A ga wancan lokaci wasu ina ga shekaru ne ko wasu watanni baya da 'yan kama mutane suka kama malaminmu, bayan an yi kwanakin da za a yi, rabon da ce rabon da bai yi sallar juma'a ba in ba wannan juma'a ɗaya ba, bai san lokacin da rabon shi da sallar juma'a ba. Ana ganewa? Ci waɗannan cutarwa su ne suka same shi. Sallar jami'i, sallar juma'a, ko ranar sallah sai ya yi karatu, amma an yi wasu kwanaki bai yi karatu ba. To waɗannan cutarwa mu dai muna cewa Allah ya isa, ba mu yafe ba. Sai mala ya ce to masu jaje duk na yafe maku, kada wanda ya sake zuwa mun jaje, na gode. Su ma da suka mun haka na yafe musu, ko ranar lahira tsakanina da su ba matsala. Subhanallahi, ai sai jikinmu ya sanyi, mu ne yan ba mu yafe ba. To shi kuma mai kes ya yafe. Ana ganewa? Wanda yake da kes a gaban Allah shi yake da magana ko ya ce ya yafe har a gaban Allah bai ma so ya gansu. Abinda suka yi mashi ɗin nan, to ko a gaban Allah ya yafe musu saboda Allah. Wato koyi da annabi akwai daɗi. An fahimta? Koyi da annabi akwai daɗi. Eh, kuma kai abin sai ya fi dawo maka da fa'ida. In kai haƙuri da matarka sai ka fi jin daɗi. In kai haƙuri da 'ya'yanka sai ka fi jin daɗi. In kai haƙuri da cutarwar maƙwabcinka sai ka fi jin daɗi. Allah sa mu koyi haƙuri. To don haka dan ya zama ana lallashin su. Summa lamma asarru alal inadi. To lokacin da kafirai, ka san shi kafiri ko baya da kunya, da suka nace suka dage akan taurin kai, shara'a Allahu lil mu'minina al jalada wal jihad. Sai Allah ta'ala ya shar'anta wa musulmi fito na fito da yin jihadi da yi da gaske. Wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lamma sta'azanahu ahlu yathriba lailatul aqba, a lokacin da mutanen yathriba suka ainihin nemi izinin annabi, mutanen Madina a lokacin da suka nemi izinin annabi an yamilu ala ahli minan fayaqtuluhum, suka ce ya rasulullahi mutane suna bacci, waɗanda suke cutar da kai kafirai ga sunan suna bacci, yanzu dare ne ba wanda ya sani, mun kai mu 70, idan ka ba mu izini mu kai ma waɗanda suke taɓa ka hari mu ɗan rage musu yawa. Cikin dare mitin da aka yi wanda babu sanarwa. Mala Allah sa mu koyi tarbiyya. Yanzu da za ka ce akwai mitin a Abu Dharr Ghifari ƙarfe 2 dare, kada wanda ya taso wanda daga bacci, kawai duk wanda ya taso shi ya taho kawai. Ina gaya ma kafin za ka iya tsintan magana a kasuwar Garki, ka ganta a kasuwar Wuse. Magana ta dama an yi ta ne da sirri ko? Dan sirrin aka ce kar ka tasowa ne, in ya taso ya zo, in bai taso ba a bashi labari. To amma kuma sai ga magana a kasuwa. A kasuwa magana ta yaɗu a kasuwa. To waɗannan mutane sun kai su 70 suka yi mitin da annabi tsakar dare. Bayan an gama mitin suka ce ya Rasulallah, duk mai taɓa ka muna da labarinsa, ka ba mu izini cikin daren nan mu gyara mashi zama. Shi yasa da yawa za ka ga dattijo, iyayenmu wani ko da marin shi aka yi sai ya dariya ya ce ba marinsa aka yi ba, sai ya haka ya ce kai ba mari ba ne haka ya mun. An fahimta ai? Wato ya kau da maganar saboda ya san yana da 'ya'ya da jikoki da sirikai a gari. Idan faɗan ya tsallake shi zai zama faɗa na mutane da yawa. To saboda dattijantaka sai ya kau da magana ya ce ba a yi faɗan ba. Ana ganewa? Idan sun yi saɓani da wane, 'ya'ya ransu ya ɓaci, da safe sai ya je gidan wane ya kai mai goro ko ya kai mai wata kyauta, sai a ga suna dariya. Wannan zai wanke zuciyar 'ya'yansa da jikokinsa, a sun riga sun daidaita. Idan ya riƙe gabar su ma za su yi me? Za su riƙe. Haka.
Haka iyayenmu suke. Amma yanzu mutum so yake a ce wai yana da jama'a ya zo ya tada rigima a masallaci, to ya burge. Yana da jama'a sai tada rigima a masallaci, kaga shugaban wawaye. Kuma ya rasa inda zai tada rigima sai a ɗakin Allah, wanda hayaniya ba a yadda a yi a ɗakin Allah ba. Sai mutum ya zo ɗakin Allah wai yana da mabiya sai ya tada rigima, sai ɗakin Allah ya hargitse. Sallah ba natsuwa, karatu ba natsuwa. Shi mai jama'a ne. Malam, bisa hadhihi jama'a, irin wannan jama'a da zaka ɗauke ta je a yi rigima tir da ita, dan ba ta da amfani gare ka. Jama'ar da zaka ɗauka a tafi wurin Allah, wannan ita ce jama'a mai amfani gare ka. Eh, irin jama'ar Abu Dharr al-Ghifari da ya zo da su wajen manzan Allah, ƙura tana tashi ana Allahu akbar, Allahu akbar, kabbara kawai ake. Ya musuluntar da gari kakaf, ya tattaro su ya kawo su gaban annabi, suna jira a ba su umarni. Kaga wannan shine jama'a ka sun yi amfani. Irin jama'ar da abin nan At-Tufail ibn Amr ya tattaro ya kawo gaban annabi, daga ciki har da Abu Huraira. To irin wannan shine fa'ida. Amma ka ce kai mutum ne mai jama'a za ka tada rigima cikin al'umma, wace fa'ida ka samu? Eh, irin wannan rikicin ya faru ɗazu muke tattauna shi da safe a can wajenmu ne, tsakanin wasu yara masu tukin mota, abin da masu tukin tifa, da wani wanda shi kuma mai jama'a ne nashi ɓangare. Aka dan samu rashin jituwa. Wallahi mala, in banda Allah ta'ala ya wato taghammadana bi ri'ayatihi, da Allah kaɗai san gawawakin da za a yi. Kowane ɓangare mai ƙarfi ne, mai jama'a ne, kuma kowa ya taso. Wuƙa kuwa sai irin wadda idan ka ya gani, kuma kowane ɓangare musulmai ne. Eh, kowane ɓangare musulmi ne. Shedan bala'i ne. In dai kana da fushi, kana da zuciya, kai mana tanajin zuciyarka, akwai ranar da za mu buƙace ta, amma ba yau ba. Akwai ranar da za mu buƙace ta, aje ta, za ta yi mana aiki gaba. Allah ya ɗora ma kan daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka nemi izininsa a kai wa mutanen Makka hari, mutanen da suke Mina, fa yaqtuluhum, su kashe su. Faqala, sai annabi ya ce inna lam nu'mar bi zalika, mu ba umarce mu da faɗa ba. Annabi ya ce mu ba a umarce mu da faɗa ba, ba a umarce mu da yaƙi ba. To kaji wannan yana can cikin tafsiri na Ibn Kathir. Qala Sayyid Qutb rahimahullah, wannan babban malami yake cewa rubbama kana zalika, dalilin wannan shine li'anna al-fatrata al-makkiyya, lokacin zaman garin Makka da annabi yake a Makka, kanat fataratu tarbiyatin wa idadin fi bi'atin muayyana, wato lokaci ne na tarbiyya da tattali. Nan mun samu wani ƙarin karatu ko? Tarbiyya da kuma me? Tattali. Bayan an tarbiyyanci mutum kuma a tattale shi, sai ranar da zai yi amfani sai a fito da shi ya amfanin. A tarbiyyance shi kuma a yi mai, a tattale shi. Tarbiyya da tattali, tattalin makami, tattalin lokaci, tattalin soja, tattalin wannan, tattalin wancan, a yi tanadi. To lokacin zaman Makka lokaci ne da ake tarbiyya da kuma tanadar waɗanda za a yi ginin musulunci bisa kafaɗarsu. Ana ganewa? Waɗanda a kan jininsu za a gina musulunci, a kan tsokar jikinsu za a gina musulunci, waɗanda a kan rayuwarsu za a gina musulunci. Jama'a muna gane wannan? Sahabbai suna da matuƙar mahimmanci. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yayi abin da yake iyawa wajen ganin ba a kashe mai sahabbai ba, bai ɗauke su ya jefa su cikin yaƙi ba da za a kashe su. A yau misali rigimar Boko Haram, mutum nawa aka kashe? Sai Allah ya sani. Wasu sun haddace Ƙur'ani, wasu alarammomi, samari, matasa, 'yan mata, yara. Malam, kafin mu ƙara haifar da irin wannan kila ma mun tsufa. Wani ya ɗauke su ya kai su an halakar da su. Ana ganewa? Idan ka lura da tafiyar Izala, ai kaga akwai hikima a ciki. Duk abin da ya shafi rigima da tashin hankali, ka taba jin Izala a ciki? Izala ba ta shiga. Me yasa? Saboda manufa. Eh, saboda manufa. A dai tura yaran mu soja, a tura su ɗan sanda, a tura su likita, a tura su can, a tura su can. Ana nan ana tafiya. Kai baka san cewa mai gadin ka ɗan Izala ba ne.
Mai tuka ka a jirgi dan izala ne, mai zama da kai a ofis dan izala ne, wanda kuke gida ɗaya dan izala ne. Sai lokacin da zaka juya sai ga ko ina kewaye kake da yan izala, sai ka ce ni ma na zama dan izala. Izala ta cinye ka cikin me? Cikin sauƙi. Ana ganewa? Akwai manufa ga shugabanni, ba wai tsoro ba ne da su kamar yadda ake tsammani. A'a, manufa ce. Wata manufar an bayyana mana mun gane, wata ma ba zai yiwu a bayyana mana ba, suna da ita a zuciya, sai idan lokaci ya yi da za a aiwatar da wannan manufa sai a ce to daga yau ku yi kaza. Amma da yake ba mu da ba da uzuri fa. Eh, wani in so samu ne kai mai bayanin matarka da yadda kuke soyayya da gidanka da abin da kake gudanawa da abin da kake ci, haka yake so ka mai bayani. Ba zai taɓa baka uzuri ba, ka mai bayanin komi. Allah ya shiryatar da mu. Wannan fatara ta Makka lokaci ne na tarbiyya da idadi a yanayi na musamman, liqaumin muayyanin, ga wasu mutane na musamman. Don sahabbai mutane ne na musamman, su ne turbar farko, kyawansu da nagartarsu to shine ke ba da saƙo cewa ya goben addinin nan zai kasance. Ana ganewa? Ai kaga annabi ya koma ga Allah gaba ɗaya, jaziratul Arabiya ma bai cinye ta ba. Duka gari nawa ne a hannunsa? Da Makka da Madina ne da Ɗa'ifa da 'yan wasu garuruwa kaɗan. Amma almajiransa da suka kama tsintar ganuwa bayan ganuwa, gari bayan gari, birni bayan birni, babu abin da ya tare su sai me? Sai teku. Gabas da yamma, kudu da arewa, sai da ya kai babu sauran wuri sai teku. Ana ganewa? Gaba ɗaya sun game ko ina. To kaji haka nan almajiran manzan Allah suka yi. Wasaɗa zurufin mu'ayyana, a tsakiyar yanayi na musamman. Ana ganewa? Za a yi tarbiyya da tattalin wasu mutane na musamman a wata irin bi'a, wani society ko environment na musamman, wasu mutane na musamman a yanayi na musamman. To wa min ahdafi tarbiyyati wal i'dadi, yana daga cikin manufofin tsayawa a yi tarbiyya, a yi tattali, a shirya, fi mithli hadhihi bi'a, a irin wannan bi'a ta Makka. Ana ganewa ko? Ita Makka a wancan lokacin, ita Makka karan kanta ta riga ta zama santa ce ta mushrikan duniya, musamman mushrikan Larabawa. Babu wanda bai san Makka ba, kuma ba wanda baya zuwa Makka wasu ayyuka na aikin hajji nasu na shirka. Don haka in wani abu ya faru a Makka, saƙo ne na duniya. Ba wai an fara aikin hajji ba ne a kanmu, dama ana aikin hajji. Ana fahimta jama'a? To don haka wuri ne na musamman. To wannan wurin idan aka ce ka fito da da'awa, kafin kai ƙarfi an fara ba ta kashi. Saƙonka a duniya shine kai mutum ne mai fitina, amma an takale ka, an takale ka, an dagare ka, an dagare ka, duk baka rama ba. Duniya ta shaida cin mutuncin da aka yi maka, baka rama ba. Ana ganewa? To wata rana idan ka rama sai a baka uzuri, cewa wannan ai mai haƙuri ne. To don haka tarbiyatu nafsil fardil arabi ala sabri ala ma la yasbiru alaihi adatan min daimin yaqaw ala shakhsihi. Wato a yi wa mutum balarabe tarbiyya akan haƙuri, tunda ai larabawa ne su ko? A samu mutum balarabe a tarbiyyantar da shi akan haƙuri, irin haƙurin da la yasbiru alaihi adatan, wanda irin wannan wulaƙancin balarabe bai ɗauka shi. Akwai abin da balarabe bai yarda da shi tun a lokacin jahiliya. Shi yasa za ka ga in ka je kana karanta Harbul Basus ko, abin zai baka mamaki. Yaƙi ne da ya tashi akan raƙumi, wanda wani yana da raƙumi ya fi 10,000, amma yaƙin asalinsa daga raƙumi. Da aka fara yaƙin tsakanin 'ya'yan dangin wa da dangin ƙani, 'ya'yan gida ɗaya suka fara yaƙar juna, sai da suka yi shekara 48, wani ma an haifa cikin yaƙin bai san dalilinsa ba. Suna yaƙar juna, suna kashe juna, ba ji ba gani. Saboda me? Shi balarabe akan wulaƙanci ɗaya to yana iya ƙarar da zuri'arsa, yana faɗa don kare mutuncinsa. To ashe kaga a zo a yi wa balarabe wulaƙanci ya haƙura, to yana buƙatar tarbiyya.
Ana ganewa? To shi yasa annabi ya mai da hankali wajen yi musu tarbiyya wanda su yi haƙuri akan abin da adatan ba su iya haƙuri a kansa. Min daimin ya ka'u ala shakhsihi, na wani zalunci da ya faru a ainihin shakhsiyarsa, aw ala man yaluduna bihi, ko kuma wayanda suke ainihin ƙarƙashin sa. Wa rubbama kana zalika aidan ya'lamuhu Allah min anna kathirina min al-mu'anidina. Wani dalilin ya iya kasancewa wannan haƙurin ya faru ne saboda abin da Allah ya sani mu ba mu sani ba. Allah ya ce a yi haƙuri ne domin nan gaba akwai abin da zai faru da zai ba mu mamaki. Cewa da dama daga cikin 'yan taurin kai masu faɗa da addini a yau, allazina yaftununa awailal muslimina an dinihim, waɗanda suke fitinar musulmin farko akan addininsu, wa yu'adhibunahum, suke azabtar da su, wa yu'dhunahum, suke cutar da su, hum bi anfusihim sayakununa min jundil Islami almukhlisina. Wata rana za su zama daga cikin sojojin musulmi masu ikhlasi. Ana ganewa? Idan da farkon musulunci an fara faɗa, kila da an kashe Umar ɗan Khattabi, ko ba haka ba? Da ba faɗa yake da abin ba, ire-irensa suna da yawa. Inda faɗa aka fara yi sai a ce an kashe shi. Yanzu da ba a yi faɗa da shi ba, aka yi haƙuri akan cutarwarsa, har Allah ya sa shi ma ya zama namu. Wani irin amfani ne bai yi mana ba? Yanzu a wannan majalisi ƙarshe kai ka san wanda da yana zagin masallacin, yana faɗa da masallacin, yau da shi ake karatun. Haka ne ko ba haka ba? Haƙuri ya mana rana ko bai mana rana ba? To ya kamata mu fahimci wannan. Ba komi ake mai da martani ba, ba komi ake ramawa ba. Kana nan wata rana wani bai fahimce ka ba ne, zai gane cewa abin da kake kiransa gare shi alkhairi ne, sai ya zo yi tare da kai. Jama'a mun fahimci wannan? Yawa, mu ne masu zagin izala, ka ga muna sosai ma kuwa. Ni ina jin da a gidanmu ban san abin da muke kiyayya da shi ba kamar izala. Izala islamiyya kuwa ko makaranta, waƙa har yanzu ga suna a kaina iri-iri na zagin izala da na zagin Sheikh Abubakar Gumi. Wallahi jama'a, fitinar izala da muke yi, akwai malaman izala da dama wanda in sun wuce ƙofar gidanmu sai na jefe su da dutse, na kwala mutum dutse na shige gida, saboda kiyayya da izala da ɗan izala. Tun wancan lokacin hum fi da'af, ba su da wani ƙarfin da kake tsammani na yanzu. Amma da suka yi haƙuri da mufa, yaya yanzu? Ba tare ake tafiya ba? Yanzu kuma mu ake jifa. In kalaba sihiru ala sahir, ko ba shine ba? Yanzu mu ake jifa. Wannan misalai suna nan a waƙi'i, za ka gansu ga sunan daban-daban. Misalai ga sunan. Akwai abin da idanmu bai gani ba, amma waɗanda suka gani duk sun gaya mana. An je wa'azin izala ana harbin mutane da kwari da baka da mashi, wasu ma da bindigar toka, duka an yi, banda sharrace-sharrace. Wai ɗan izala ubansa ya mutu ya ɗauka ya amalanke ya jefa shi a bola, duk ba a yi ba. Wani ɗan izala ya biya uwar shi mahaifiya nonon da ta shayar da shi, duk ba a yi ba. Eh, idan ka ce a ina ne sai a ce a Zamfara, in ka je Zamfara a ce a Kano, in ka je Kano a ce a Sokoto. To da ƙarya ce, ko ba haka ba? Eh, ba za ka samu inda abin ya faru ba. Ya ko kamata labari muhimmi irin wannan a san inda ya faru. Cewa waɗanda suke cutar da musulmi a farkon al'amari wata rana za su zama cikin sojojin musulunci masu ikhlasi, bal min qadatihi, kai za su zama cikin jagororin musulmi. Alam yakun Umar ibn al-Khattabi min baini ulaika? Umar ai kaga yana cikin waɗancan, ko ba haka ba? Bai kasance a cikin su ba, yana ciki. Khalid ibn al-Walid ba shi ya jagoranci aka kashe sahabbai 70 ba, ko ba shi ba ne? A yaƙin Uhud ba shi ya juyar da yaƙin ba, tunda da yake kwararre ne, da ya kalli yaƙin ya ce kai ba nasara, ya tattara sojojinsa ya koma gefe ya tsaya. Ai kwararren soja shine san lokacin da zai yunkura da lokacin da zai kwanta. Sai ne muri ya kwanta ya ce in dai waɗancan suna sama to yaƙin nan ba riba. Suna wani position, in dai suna sama to yaƙin ba riba. Ana ganewa? Yaƙi ba riba. Sai ya kame abin shi. Da Aka saba umarnin manzan Allah, aka sako daga inda ya ce ka a sako, ya aka kare? Eh, a lokacin shi kuma Khalid bin Walid ya ce to lokacin yaƙi yayi, sai ya kaɗo dawakinsa da sojojinsa, aiko sai yaƙi ya juye. Waɗannan sahabbai guda 70 da aka kashe su a Uhudu, Khalid dan Walid shine jagora, shi ya juyar da yaƙin, aka yi wannan barna. Daga baya kuma fa sai da ya koma sunansa ma Saifullahi Maslul, takobin Allah zararre, wanda tarihi ya gwada cewa ya je yaƙi kusan 1200, kuma bai mutu a ko ɗaya ba, zuwa ya mutu a kwance yana gadonsa. Ya tari mutuwa, ya tari mutuwa, ya tari mutuwa, amma bai mutu ba saboda kwanansa bai kare ba. Wa rubbama kana zalika aidan, kai ta yiwu dalilin wannan mun karanta ko a'a wani ne, liqillati adadil muslimina hina zaka, saboda ƙarancin musulmi a wancan lokaci. Don idan ba ku da yawa akwai abin da ba za ku iya yi ba. Eh, akwai abin da ba za ku iya yi ba. Akwai matakin da za ku kai a gwamnatance dole a yi da ku. Eh, wallahi jama'a, wani abin ina faɗin sa ne dan dole, karatu ne da ya kamata muna yi a zaure. Ɗazu nake karanta wata wato turnuƙeƙiyar 'yar shi'a da ta karanta wani irin karatun likitanci mai zafin gaske. Wannan fannin ita kaɗai ke da digiri 3 a kansa a duk ƙasar. Na ji ba ku fahimce ni ba. Eh, a wannan fannin ita kaɗai ke da digiri 3 a wannan abun kaɗai ta ƙware, ba ta fita daga cikinsa ba. Ta yi digiri na ɗaya, ta tafi na biyu, ta tafi na uku. Yanzu ta dawo ƙasar nan, gwamnati ta ɗauke ta aiki, ka je taimaka allura. Yaya kuma ka ce ba ma cikin haɗari? Eh, ahalin sunna sai cin duk duniyar juna. Wannan fa ɗaya ce da ta bayyana domin ta fito ne daga babban gida yasa aka sani. Irinsu nawa ne? Malam, gwamnati cike take da 'yan shi'a. Ana ganewa? Sojoji da kake gani cike suke da 'yan shi'a, 'yan sanda cike suke da 'yan shi'a. Ana da ya tafiya ne tukun kafin lokacin da za su ga ya kai su daga kai, sai mu rasa yadda aka yi suka yi mana wannan illa. Amma mu ko babu ta'awun. Mu Allah ya ce ma wa ta'awanu alal birri wa taqwa. Wai ba ma iya ɗaukar ƴaƴanmu mu kai su karatu. Abin da yana ba ni mamaki. Wala Allah nan ba wai na rena mu ba ne, da wuya ka samu mutum 30 masu digiri a boko nake magana. Eh, mutum 30, in kuma akwai su daga hannu. Eh, kuma na lura duk matasa ne, yara ne ƙanana su suka fi yawa. Dole mu zo da tsarin ɗaukar nauyin yara su karatu kowane fanni. Aikin nan ba ƙarami ba ne, in za mu yi shi mu yi shi. Ana ganewa ko? Idan za mu yi karatu ma, idan aka zauna da an ɓata lokacin karatu wani sai ya kama zage-zage, ko a zo sallar juma'a ba a yi da wuri ba yana zagin mutane saboda tsabagen rashin mutunci da rashin arziki. Eh, kai ka ce ya ɗauki hayan liman ne. Sallah ce fa ba a yi da wuri ba, wani bayani saƙo ake isar masa, amma yana zagin liman saboda yana da inda zai je. To in kana da inda za ka tafin, waye gayyato ka? Idan banda wauta irin taka, waye kira ka? Wannan juma'ar da ta wuce ai na yi sallah ne a nan ko? To waccan wanda daga bayan sallah sai ta, wato Alhamis inda aka yi sallah juma'a, wannan juma'an ina gida da ni aka yi sallar juma'a wajen malam. Malam ana sallah masalla na duba wayata na ga ƙarfe 3 saura minti 2, kuma dai 12:30 an fara komi da ake yi. Ƙarfe 3 saura minti 2.
Eh, in kana sauri ka tafi. Mun gina masallacinmu ne don tarbiyyantar da wasu matasa. Don haka aikin da muke yi kenan. Bai yiwa ka kawo mana ajandar ka. Kai malam, masallacin ku naku ne, masallacin su kuma nasu ne. Da haka ba ku yi addini a masallacin wasu. Ƙarfe 3 saura minti 2, ƙarfe 2:58, daga cikin ranakun da ake karatun dare na goron sallah na magariba, wata ran na yi latti na fita, ƙarfe 8:30 na dawo gida. Na ce yau karatu ya ƙwace mun, sai dai in nemi ƙasar. Ai sai na ji karatu ana yi. Na ce to bari in je ko sallah ai da ni. Mala, sai da aka ƙara awa 1 da kusan rabi, ƙarfe 10 saura kaɗan. To masallacinmu ne, muna ƙara faɗa ne don kowa ya ji namu ne, da masallacin bara ba ne. Ana ganewa? Wannan abubuwan shi muke gaya al'umma. Ko kana ce ba sa abin da ake ba, ita ko hudubar sai dai je ka neme ta ka ji, ka je ka nema ka ji. Eh, ai na yaro ne ce ashe baba ma da babansa. Eh, ina gaya maka wannan, ka je ka ji mai aka ce. Mutane kawai sun koma wai abin da suke so a yi addini shi za a yi. Sallar juma'a zagin liman, kai ko sallar asuba aka zo liman ya shafi 1.5 sai ya zazzage shi. Haka kawai ka takura wa mutane. To mai irin wannan halin wallahi ko zamanin annabi sai ya aibata annabi. Wallahi irin yadda yana cikin dimnil munafiki, cikin ƙungiyar munafikai za a same shi. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Dukkan mu ba mai sallah irin ta annabi yanzu, ko kusa mu kama hanya ba. A sallar magariba annabi ya karanta qaf kusan shafi 3 ba kaɗan. Sallar magariba a yana ganewa me yake karantawa a idi? Yana karanta qaf ko abin nan surori ga sunan ce kai. Yana karanta sajada a wasu munasabat. Annabi da kansa sai kawo maka ai annabi ya ce idan ɗayan ku yana sallah fal yukhaffif fa inna fi musagira. Da ya ce to shi annabin ya yayi, tunda ai shi ya koyar da fal yukhaffif, ko ba haka ba? To amma shi ya khaffafa, takhfifin annabin ayi shi mana irin khaffafawan annabi, ya annabin ya khaffafa. Amma in ka kawo mun hujja yanzu cewa ba mu shirya yin sallah ba don haka a yi mana irin sallan mu, a wannan zan goyi bayan ka, tabbas ba da gaske muke yi ba. Amma a ci gaba da mana irin wanda za mu iya har da za mu yi sallah, to wannan na wafaka ka. Amma in dai kana nufin misali irin sallan mu ta inna a ɗaya da qul huwallahu, dama wannan sallah ce irin ta waɗanda ba su shirya yin sallah ba. Ana gane magana? Za ka ja bai ba daɗi ba. Kai ka sallah ce ta ‘yan a gama mu koma shago, ko ba gaba a gama mu shiga gida. Wani yana jin daɗi an haɗa sallah zai je ci gaba da jima'i, ko ba gaba ya ci abinci ya ɗora inda ya tsaya jiya, ko ba shi ne ba? A inda za gane wannan al'ummar hankalinta ya juye malam, hatta masu magani sun fahimce mu. Sai mutum 10 su miƙe a masallaci, kowa yana tallan maganin jima'i. Ai sun sa aikin mu. Ana gane ha? Ina mana baro-baro ne. Idan da za a samu masu magani 10 su miƙe suna tallan magani a masallaci, za ka samu duk kowa maganin jima'i yake talla. Sai an daɗe ka samu na mai ciwon ido. Duk sauran na menene? Na abu ɗaya ne. Saboda sun sa aikinmu. Wallahi dole mu canja tunaninmu. Wannan fa ba wai magana kan uluwul himma, irin ƙarfin himma da za ta sa ku yi aiki. A waye gari ƙarfin himma, malam, mutum ɗaya na iya aikin da zai ba duniya mamaki. Mutum ɗaya in yana da uluwul himma zai girgiza duniya. Mutum ɗaya da za waye gari ga mu tari guda mun kasa kaiwa inda ya kamata mu kai. Ai da yawa na sha faɗin wannan jama'a. Dube ma masallacin nan mun kai 50 ko 100 ko? Mu ce mun kai 100. Eh?
Akwai matsalar da za ta taso musulunci, mu yi maganin ta nan take, ba a fita waje ba, nan take. Ana ganewa? To amma idan mun shirya za mu yi. Yanzu mu da muke masallacin nan, abinda muka kashe daga farkon azumi a wajen ciki zuwa sallah da sutura, da za a yi maka lissafi kuɗin sai ya tsorata ka wallahi. Eh? Tsakaninmu da matanmu da 'ya'yanmu, abinda muka kashe a sutura, abin sai ya girgiza ka. Ba ina cewa kai ba, ina cewa mu hada ni. Eh, ila ma ni ne gaba. Shi ne mana mutum ya san in bai yi ba matar shi za ta casa shi. A to ai suna da hanyoyi da yawa. Ta sani, ya san cewa ba za ta gyare mai da kyau ba, dole ya yi. Mutum ya fi tsoron matarsa akan wa? Akan Allah. Kai, Allah ya sa mu gane, ya ba mu ikon aikatawa. Wancan lokaci ta yiwu dan musulmi yan kaɗan ne, wani hisarihim fi makkata haythu lam tablugh dawa ila baqiyatil jazira. Kuma sannan takaita su a garin Makka ne, ita da'awar bata ma zagaye jazirar Larabawa ba tukuna. Ana ganewa? Kiran na Annabi sallallahu alaihi wasallama iya jazirar Larabawa ma bai wuce nan ba, ba ma wani ya san da kiran ba. Sai Muhammadu ya ce waye kuma Muhammadu? Shi yasa wancan arnan da aka kai mai wasiƙan manzon Allah, aka ce min Muhammadin Rasulullah, wannan wasiƙa daga Muhammadu manzon Allah. Ana ganewa? Daga Muhammadu manzon Allah. Nan take ransa ya ɓaci, ya ce a yabda'u bismihi ko a yadhkur ismihi qabla ismihi wa huwa abdi. Wai annabi ne bawansa. Abin da ya bata masa rai, duk wasiƙar da za ta zo fadarsa cewa ake zuwa ga Kisra sarkin sarakuna. Wannan karan sai wasiƙa ta zo saɓanin yadda ya saba, sai aka ce min Muhammadin Rasulillahi ila Kisra. Ai jijiya sai ta tashi, ransa ya ɓaci, ce kai yanzu a duniyan nan akwai mai mun wasiƙa ya fara da ambatan sunan shi kafin nawa? Ya ce wa huwa abdi, kun bawa na ne, kuma larabawan bayin nasu din ne, tunda shugaban larabawa gaba ɗaya bai wuce matsayin mai unguwa ba wurinsa, mai unguwa ba hakimi ba, ai kaga bayinsa ne. To a ce ɗaya daga cikin mabiyansa, ɗaya daga cikin mabiyan wannan mai unguwan, wanda shi mai unguwan bai isa ya ga Kisra ba, kai bai isa ya ga mataimakinsa ba, kai bai isa ma ya ga wanda ya ga Kisra ba. Ana ganewa? Ta waye gari shi ne ya zo yana tsokanarsa. Kai, sai abin ya bashi mamaki. Wai waye wannan? Waye wannan Muhammadu? Waye wannan annabin da ake faɗa? Nan take ce kai, a je a zo man da shi. A tura mazaje, shi ba ma shi ya aiken ba, wajen mataimakinsa ya tura, ya ce ina baka umarni ka nemi mazaje guda biyu ƙarfafa su je su ɗauko min wani mutum a ƙasashen Larabawa ana ce masa Muhammadu, su ɗauko shi su taho min da shi. Yaya? Ku da ganin shi sai filin alkiyama. Kada qatalahu Allah, to da Allah ya wuce da shi. Zamani ya juya, ɗansa Allah ya ɗora ɗansa a kansa, ɗansa ya kashe shi. Da Allah ya tashi kashe shi sai amfani da ɗansa. Wato rashin karatun tarihi ya jefa al'umma cikin yin abubuwa akan kuskure. Ana ganewa? Da mun san tarihin yadda musuluncin nan ya taho, to da duk ba za a samu Boko Haram ba, ba za a samu ƙungiyoyin jihadi ba waɗanda ba su da tsari batsar haka. Duk da galibanin su Turawa ke ƙirƙira su fa, kamar Boko Haram nan Najeriya, kowa san Kirista suka ƙirƙire ta ko suka ƙarfafe ta. An fahimta yi? Da kaga kana wa'azi Kirista sun fara kawo maka ziyara, malam sun gano cewa wawa ne kai, za su yi amfani da kai su cimma abin da za su cimmawa.
Ce kai, wannan yaron da kuke gani, idan muka bi shi a hankali muka mai da shi namu, zai jawo rigimar da za a rage dubun dubatan musulmi su kashe kansu. Shi gaskiya ne. Da an kama shi su je su yi belin shi ko a tasa shi da motoci yana kumbura a ciki, ana mai escort har gida, yana ganin ya zama babba, bai san wawa ba ne shi. Eh, an gano wallansa, za a yi amfani da shi a karya gidansu. Ba haka aka yi ba? Jiha mai ƙarfi mai tattalin arziki irin jihar Borno, wadda take ciyar da ƙasashe ma ba garuruwa ba, sai da aka waye gari kowa da ta kansa. Kuma ɗansu ya jawo wannan matsalar saboda ya ƙi sauraren dattijan malamai. Ana ganewa, dattijan malamai waɗanda suka fi shi ilimi da khibra akan da'awa, ya ƙi sauraren su. Yau wannan wa'azin da nake yi, wani malami ya kira ce kai wa'azin da naka bai yi ba, kai kaza, ce to shikenan. Amma gyara ka ɗora, wannan shine gata kenan. Ana fahimta abin, amma gyara ka gyara shine gata. To amma ya ƙi sauraron kowa. Yau yaya har turawa sun shiga faɗan Boko Haram, wasu sun zo su taimaka, bature ya taimake ka, subhanallahi. Wasu sun zo su taimaka, a ba su dama su kawo ƙarshen, za su kafa na'urori na gano inda 'yan Boko Haram suke, ko na gano sirrinmu ba. Kai jama'a, faqad kanat al-fatratul Makkiyya, lokacin zaman Makka, fataratu tarbiyyatin wa idad, lokaci ne na tarbiyya da ainihin tattale, wa nashr da'awa da kuma yada da'awa, wa tahammuli li kulli ko alwani laza, da kuma ɗaukan duk wani nau'i na cutarwa, hatta sara sahabatu bi barakati tarbiyyatin nabi sallallahu alaihi wa sallam mulukad duniya. Sai da sahabbai suka zama dalilin tarbiyya annabi, suka zama sarakunan duniya. Wato idan aka zo misali da sahabbai, ina rasa wanda zan ɗauko ma in yi misali. Kowane guda ɗaya ya ishi duniya misali. Ka ji Mus'abu ɗan Umairi fa, Madina aka tura shekara 10, sun ce yana shekara 19, wasu sun ce 21. Mu ɗauki 21. Yanzu ɗan shekara 21 ba sai su nuka ba ya da kallon bol. Amma wancan ya riga ya gama kimtsuwa, ya gane cewa shi injin ne na aikin buga mutane. An gane ai, inji ne da za a amfani da shi a mai da mutane muminai. Lokacin da ya fara wa'azi ana karɓa a garin Madina, kai tun da kaga annabi ya kyala Uthmanu, ya kyala Abubakar, ya kyala manya, ya tura Mus'abu dan Umairi, malam annabi ya san wanda ya aika. Kuma yaro, kuma yaron ma wanda ya fito gidan gata. Aka gama tattalin abin da aka kai shi, aka je aka zugo sarkin gari ko wanda yake da faɗa aji, ya zo ya tsaya gaban shi ce kai yaro, kalmar da ya gaya maka, wannan kan naka da yake bisa wuyanka, idan kana da buƙatar shi to na baka 'yan daƙiƙoƙi ka tattara ko matsanka ka bar garin nan. Sai ce aiko yanzu zan bar garin nan. Zan kai daɗe kamar ka faɗi a ce ba abi ba, abin da ka faɗa shi za a yi. Sai dai taimako ɗaya da nake nema, da za ka saurare ni kama san me nake faɗi, saboda ko da ban nan dai ka san me nake faɗi. Ya dan kishin gida haka jikin sanda ce to faɗa abin da kake faɗi, maza ka gama ka wuce. Tun yana magana yana tsaye sai da ya koma ya zauna. Ce duk abin da ka zo da shi haka yake koko iya mai kyan ka bani? Ya ce ai a mai kyan ma kaɗan ne, wannan yana baya. Wannan da aka farauce shi ya musulunta, shi ya shiga gaba ana da'awar, shi ne ma fitilar da'awar. Yaro ƙarami ya sanya juyar da gari gaba ɗaya. Ko da annabi zai zo gari an musulunta, ana musulunci kuma ana karatu, kawai zuwa aka yi aka ci gaba da yin gwamnati. Annabin kawai jiransa ake iso. Mu'azu dan Jabal aka jefa shi Yaman, ya yi fama da ahlul kitabi kiristoci, su faɗa ya faɗa. Ka duba Ja'far Ibnu Abi Talib da aka kai shi fadan Najashi, aka yi musu kullun da aka yi musu. Ai kaga abin da ya kamata idan daɗi da kai ne aka ce dan karanto mu wani ɓangare na Qur'ani, ƙarshe yana cewa idza ja'akal munafiquna qalu, ko ba haka ba, ko mutum ya ɗauko wata bara'atun minallahi wa rasulihi ilal Duk bai karanta nan ba. Tun da Kirista ne, sai karanta musu ayoyin da suke magana akan Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da tsarkinta da kirkinta da kuma tsarkin inda ta fito. Sai ga Najashi yana hawaye, sai ga malaman fada suna hawaye, har hawaye yana jika littafinsu. Kaga ya san inda ya dace karanta a lokacin da ya dace. Wannan ba sako ba ne. Duk sahabin da ka ɗauko, malam ya tarbiyyantu. Ai ba wanda ya kai Annabi iya aiki. To mu yanzu duhu ne yake dukan duhu. Waɗanda za su yi tarbiyyan yau, lil asaf, kuma ba mu same ta ba, ba mu same ta ba. Za ga makaranta ta yaye ɗalibai 50, duk ba mai hankali. In ka ga yarinya a titi, wace maka wai ta yi sauka Alƙur'ani, wai ta yi sauka Alƙur'ani. Ita daban, Alƙur'ani daban. Saboda me? Addinin ai ya koma ne neman kuɗi. Da zaran an kusa yin sauka, ce wannan ke ma kawo kuɗi a yi sauka da ke, ke ma kawo kuɗi. Duk ba ma haka yake ba, ana neman kuɗi da abu. Saboda ba addini yake ba. Sauke yara aka saka ko koya musu tarbiyya. Ni abu da ba taɓa ganin an yi ba a gida sai a nan. Sauka ko haddace ƙura ce an tara mutane, ce a ce an tara mutane a hawala tara wannan a gidan rediyo, tsul a nuna wannan, a nuna tsul a nuna wannan. Ce kai, waɗannan marasa lafiya ne. Wanda kuma ka zo ka ce la shiga ta malam, wannan katin mu ne, muna da sauka. Ce ta ai can kuna aiki ne, nan ma muna aiki. To bai yi wa mu bar wannan aikin mu mu zo wancan. A wannan sallar ina da niyyar zuwa in gaida mala, in je ma mu gaisa. To tun da kana ji a huɗu ba ana cewa mutum saboda wawanci wai ya baro makarantarsa da ɗalibansa ya zo gaida ni, in ba wawanci ba. To kai sai ka je ba ko kuma ita ba a karatu ce. Yanzu lokacin da za ka zo mu ɓata minti 30 kana gaida ni, ya isa ka sauke littafi ko ka karantar da wani ko ka yi nazari ko ka yi abin da zai amfani ka. Ba dai ka gan ne ba, gani ina da rai na lafiya, kai ma na ganka, kowa ita aiki. To sai ka ta ka ce to malam na zo gaida kai. Daga ya ce kai wawan ina ne, baka ji karatun da kai da shi ne abin da za a faɗa, ce kai wawan ina ne, baka ji karatun ɗazu ba. To amma yanzu abin da zai baka mamaki, wallahi kana iya ganin majalisa ba wai ta mu ɗalibai ba, malamai su yi majalisa a ta shan shayi ana kyal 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 ha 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 ha. Eh, gafala ce kawai ta shaidan, ana shan shayi ana surutu. Ba mu san abin da ke gaban mu ba ne, shi yasa ƙalubalen da ke gaban mu, ana shan shayi ana fira, ai ta mitin mitin, wai za a sauke yara, ai ta kaza abubuwa. Ba a ce fa wani haram ake ba, amma dai muna da abin da ya fi wannan muhimmanci da yawa. Ko a ce an yi mutuwa a unguwa, malaman islamiyya su bar aji gaba ɗaya su tafi jana'iza saboda ɓatar basira. Ya za ka bar fardu ain ka tafi fardu kifaya in ban da rashin fahimtar fiqihu da rashin fahimtar shari'a? Fardu kifaya ne, idan wasu suka tsaya sakata anil baqi na ba ka ce ba, to an samu wanda suka tsaya. An sha samun mutane wani ya rasu a makaranta, mutum muhimmi a majalisin, sai dai rabi sai a ce daga can ku tafi a shirya shi a ci gaba da karatu. Karatu bai tsaya ba, wayanda aka yi karatu ba su tsaya ba, wasu kuma sun je aikin can ma bai tsaya ba an yi. Wannan shine abin da nake shaidawa kullum. Amma a ce an yaye an rufe makaranta, kai yanzu ana iya cewa liman ya rasu ko ladan ko wani a masallaci, wai sai a rufe karatu saboda bakin cikin mutuwar ladan. Wannan batan basira haƙira. To saboda liman ya mutu an rufe masallaci. Wanda ke mutane suna addini gwargwadon fahimtar su, wai an rufe masallaci saboda wane ya mutu. Eh, Allah ya ba mu iko mu gyara. Eh, amma matsala ce sosai. So da haka sahabbai sai da suka zama mulukan duniya wa qadataha, suka zama qada, suka zama sada, suke faɗa a ji a duniya. Kama annahum kazalika mulukun fil akhirah, yanda za su zama ainihin sarakuna a lahira.
To a yi haƙuri tun da yau aka fara, insha Allah nan ne gaban da za mu aje. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, insha Allah karatu zai ci gaba. Waɗanda ba su zo makaranta ba sai a sanar da su. Subhanakallahumma bihamdika.